To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Sojojin Ethiopia sun kaddamar da farmakin ƙarshe akan babban birnin yankin Tigray. A jamhuriyar Nijar an yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar da ya rasu shekaran jiya, Malam Mamadu Tanja. A faɗin duniya kuma, masoyan shahararren ɗan ƙwallon ƙafa Diego Maradona na ta jimamin mutuwarsa yayin da aka soma zaman makokin kwana 3 a ƙasarsa Argentina. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya umarci sojojin ƙasar da su ƙaddamar da farmakin ƙarshe akan dakarun yankin Tigray na arewacin ƙasar makonni bayan ɓarkewar rikicin. Ya ce sojojin za su yi iya ƙoƙarinsu don ganin ba su jikkata wararen hula ba a Mekelle, babban birnin Tigray ɗin mai mutane 500,000. Ya yi kira ga jama'a da su zauna gidajensu. Ƙungiyar TPLF mai iko da Mekellen ta sha alwashin ci gaba da faɗan. Katse hanyoyin sadarwa ya sa da wuya a san ainihin abin da ke faruwa a birnin na Mekelle. Yaƙin ya sa dubun dubata jama'a sun tsallaka zuwa Sudan, wasu da yawa kuma sun hallaka. Ƙungiyoyin agaji na nuna fargaba game da halin da mutane za su shiga. Firaminista Abiyan ya yi sanarwa ce a daidai ranar da wakilan tarayyar Afirka suka isa birnin Addis Ababa don sasanta rikicin. To a cewar kwamishinan kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya Michelle Bachelet, mazauna Mekelle na cikin haɗari sosai, kuma ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwa ana taka dokokin ƙasashe na kare haƙƙin bil'adama. Ga abin da wata mai magana da yawun hukumar Ravina Shamdasani ke cewa.
Firaminista ya yi alƙawarin tabbatar da kare fararen hula. Akwai kuma wata sanarwa da aka fitar da ke tabbatar da cewar za a kai agaji ga waɗanda suke buƙata, sannan tare da alkawarin aiki da ƙasashen duniya. Muna maraba da wannan sanarwar, amma wannan lamari ne na gaggawa. Muna buƙatar a kai musu agaji nan take. Wani ɓangare na alkawarin kare fararen hula shine kuma na samar musu da buƙatun rayuwa. Saboda haka muna sake yin kira da a baiwa ma'aikatan agaji damar kaiwa ga fararen hular da suka makale a Mekelle.
To bar kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda yau aka yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar marigayi Mamadu Tanja, wanda Allah ya wucikawa shekaran jiya Talata yana mai shekara 82. An yi masa jana'izar girmamawa ta ƙasa a birnin Yamai kama aka kai gawarsa can garin Same na Soruwa a gabashin Nijar ɗin inda aka binne shi. Ɗumbin jama'a ne suka halarci jana'izar yayin da ake ci gaba da zaman makoki na kwana 3. To marigayi Mamadu Tanja ya shugabanci Nijar shekaru kimanin 10. Sojoji sun yi masa juyin mulki lokacin da ya ƙoƙarin yin tazarci a cewarsa don ya kammala wasu ayyukan ci gaban ƙasar da ya soma, irin su tono man fetur. To tun bayan da aka sanar da rasuwarsa jama'a ke ta tuho albarkacin bakin su. Ga ra'ayoyin wasunsu daga Damagaram.
Zan ce ma gaskiya 'yan Nijar mu duka gaba ɗaya muna ta'aziyya. An mana rishi sosai, babban rishi ne gare mu. Saboda Baba Tanja ya zama uban ƙasa. Wannan shekara 10 da ya ta mulki, gaskiya alhamdulillah mun ji daɗin ta 100%. Amma ɗan mishkilar da aka samu, wannan tazarci da ya yi, wannan matsalar da muka shiga har yanzu cikinta ne muke.
Tanja shugaba ne adali, Allah ji kanshi, Allah gamare da gafara. Kamar inda an samu kamar tawa Batanja a cikin Nijar, da Nijar ta ci gaba. Fi sabilillahi shugabanni su yi koyami da Baba Tanja. Inda aka yi koyami da abin da Baba Tanja ya yi, Allah saka da alheri, Nijar za ta ci gaba in Allah da. Kenan shugabanni da sun yi adalci irin na Baba Tanja, zan mu sha mai dala 30, dala 40.
Zai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga rasuwar wannan uba namu. Tanja uban ƙasa ne, amma abin da muke tunani a gare shi shine yau Baba Tanja ya kawo aƙida, ita ce aƙidar da ya kawo yasa akan 'yan ƙasa shine neman 'yancin mu bisa kan ma'adinan ƙasarmu. Babban abin da nake iya tuna da shi kenan. Ya zamanto shekara da shekaru ana tono uranium a cikin ƙasarmu. Yau Baba Tanja ya zo ya mai da wannan uranium kin 'yan ƙasarmu ya zamanto sun san muhimmancin shi.
Mutuwar Baba Tanja babban rashi ce gare mu mu Damagarawa kuma ga MNSD gaba ɗaya.
Kuma ga ƙasa gaba ɗaya. Menene Tanja ya so talakan Nijar. Tanja ya ma talakan Nijar, kuma mu 'yan karkara mun ci mun sha a lokacin Tanja.
Amma mun yi rashin shugaban ƙasa cikakke wanda har yanzu muna neman canja da cocilan da hutular kwai mun rasa kamar shi. Sai mu ce Allah mishi sakamako da gidan aljanna. Saboda mun ga Tanja a lokacin nan nasa an tsaye da shari'a, bayan an tsaye da shari'a ƙasa ta wadata, ya kawo mu noman rani, 'yan ƙauye ba su zuwa, 'yan ƙauye ba su zuwa ko ina neman kuɗi a garin ku zaka nemi kuɗi ka kashe.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rasuwar Tanjar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Burkina Faso Roch Kabore ya sake lashe zaɓe da fiye da kashi 57 bisa ɗari na ƙuri'u. 'Yan takara biyu da ke biye masa yayin musu fintinkau sosai. Kowannensu ya samu ƙasar da kashi 16 cikin 100. Hukumar zaɓe ta yi watsi da zarge-zargen 'yan adawa na cewa an yi maguɗi. Tsohon Firaministan Sudan Sadiq El-Mahdi ya rasu bayan kamuwa da cutar corona, kamar yadda wata sanarwa daga iyalinsa da kuma jam'iyyarsa ta ce. Makonni 3 da suka wuce ne aka kwantar da Almahadin a wani asibiti a daular ƙasashen Larabawa. Hukumar wucin gadin Sudan ɗin ta yi shelar zaman makoki na kwana 3. Dubun dubata 'yan Argentina sun ja layi don girmama Diego Maradona wanda ya rasu jiya. An ajiye gawar tauraron ƙwallon ƙafa a fadar shugaban ƙasa a Buenos Aires, babban birnin ƙasar. Diego Maradona ya mutu ne da ciwon zuciya yana mai shekara 60. Wasu na koke-koke, wasu addu'o'i yayin da suke bi kusa da akwatin gawar. Dimbin jama'a cunkushe ne suka ja layi akan tituna don su yi wa gwarzon ƙasar bankwana. To sau da yawa ana bayyana marigayi Diego Maradona a matsayin ɗan wasan da babu kamarsa a tarihi. Takali da sana da ƙayatarwa ga kuma sauri, wanda haka yasa ake gani yana ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suka hi baiwa. Alhaji Bashir Jantile, mai sharhi kan harkar ƙwallon ƙafa a Najeriya, ya yi mana tsokaci game da bajintar da za a iya tunawa da shi.
Diego Maradona ya kafa tarihi a duniya, ɗan wasa na farko da ya kafa rekod kuma ya karya rekod ɗin da kansa. Domin daga Boca Juniors zuwansa Barcelona a hijira ta 1982 an siye shi a kuɗi fan miliyan 3 a duniya, wanda ba a taɓa siyan wannan ba. Haka yana Barcelona zai koma Napoli a ƙasar Italy a hijira ta 1984, an siye shi fan miliyan 5, wanda ba a taɓa yi ba. A zamansa a Barcelona ya buga wasa 36, ya ci musu ƙwallaye 22. Zuwansa Napoli ya buɗe wani sabon shafi a wasan ƙwallon kafa na Serie A, wanda ya buga kulob ɗin Napoli wasa 188, wanda ya ci masa ƙwallo 81. Kuma a zuwansa Napoli ya sa sun ci kofin Italy har guda biyu da kofin Turai guda ɗaya na UEFA. Diego Maradona a abin da ya yi a duniya ba za a manta da shi ba, shine wasan ƙwallon ƙafa da suka buga da ƙasar Ingila a hijira ta 1986, wanda wannan ƙwallo da ya ci da hannu wanda ya kira ta ikon Allah, wanda har yanzu an kasa gane mai isa ita wannan wasan ƙwallon ƙafa. Dalili zamansa a tsakani na wucewar Terry Butcher nan bai birnin Ingila, wanda a duniya a lokacin babu fenta irinsa, da kuma Peter Shilton, golan da a duniya babu irinsa, amma ya ci wannan ƙwallo. Amma ƙwallo ta biyu da Argentina ta ci Ingila a wannan wasa, wanda ya yanka mutum shida sannan ya ci wasa, wanda marigayi sanannen mai sharhin wasan nan wato Brown Davis na BBC ya ce a shekara 30 da yana yin commentary na ƙwallon ƙafa bai taɓa ganin irin wannan a duniya ba.
To ƙarshen shirin kenan, amma bari in bar ku da wasu daga cikin hotunan tunawa da marigayi Diego Maradona. Mu kwana lahiya.